لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatu akan aya ta 1, suratul munafiquna, shafin tafsir na 743, aya ta farko. Malam ya fara da sharhi, ce suratul munafiquna madaniyya. Suratul munafiquna tana cikin surori madaniyat wanda aka saukan Madina. Almunafiquna jam'i ne na almunafiq, munafiki da Hausa ma munafiki ake ce mashi. Da surar da ke magana kan munafikai, wannan bayyane yake. Hiya ihda asharata aya, ita wannan sura tana da ayoyi guda 11. Wa mawdu'uha ar-ra'isi bayani ahwalil munafiqina. Babban darasin da take karantarwa shine bayanin halayen munafikai, wa kashfi daga'ina sudurihim, da kuma kware asirin zukatansu, munaficin da ke kulle cikin zuciyarsu, duk da rasuli sallallahu alaihi wa sallama wal muslimina. Kishiyance suna kishi da gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma suna gaba da musulmi. Yu'rafuna biha fi kulli waqtin wa zamanin, domin da wannan sifofi ne in Allah ya tona masa asiri za a san su da wannan sifa ta su a kowane lokaci kuma a kowane zamani za a iya gane su saboda ɗabi'unsu na munafikai. Allah Maɗaukaki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Idza ja'aka almunafiquna, Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, idan munafikai sun zo maka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, qalu, suka ce, bi alsinatihim, da harsunansu, ala khilafi ma fi qulubihim, suna faɗa abin da yake saɓanin abin da yake cikin zukatansu. Me suke cewa? Innaka la rasulullah, nashhadu, muna shaidawa, innaka la rasulullah, muna shaidawa lallai kai wallahi manzo ne na Allah. Kun gani ga inna ta ta'kidi, ga kuma lamun ta rantsuwa. Na halifu, muna rantsuwa, annaka ya Muhammad la rasulullah, lalle kai ya Muhammad wallahi manzon Allah ne. Allah ya gaya mai haka munafikai za su ce mai. To sai Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kwantar da hankalin shi, wallahu ya alam, Allah ya sani, innaka la rasulu, lalle kai wallahi manzon shi ne, kamar yadda suka faɗi din. Allah ma ya tabbatar da maganar su. Allah ya sani, ya alamu, yana sane, annaka, innaka, lalle kai, la rasuluhu, wallahi manzon shi ne. Banda ma wannan, wallahu yashhadu, Allah yana shaida, ya alamu, yana sane, innal munafiqina, lalle munafikai, lakazibuna, wallahi maƙaryata ne. Wannan magana kaga ƙarya ce suke yi, cewa nashhadu innaka la rasulullahi, Allah ya ƙaryata su. Allah yana sane, innal munafiqina lakazibuna, lallai munafikai wallahi maƙaryata ne, fima admaruhu, cikin abin da suka ɓoye, mukhalifan lima qaluhu, sabanin abin da suka faɗa. Allah ya san zukatansu, wannan magana yaudara ce, ƙarya suke, ba su yadda ba. To me yasa suke rantsuwa la rasulillahi, lalle kai wallahi manzo ne na Allah? Sai Allah ya hidi matsayin rantsuwarsu. Allah ya ce mi?
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Ittakazu aymanahum junnatan. Allah ya ce sun riƙi rantse-rantsen da suke yi a matsayin garkuwa, sitiratin mai karewa ala amwalihim akan dukiyoyinsu, wa dima'ihim da jinanansu, kada a ƙwace masu dukiya, kada a kashe su, shi yasa suke rantsuwa. Fasaddu biha an sabilillahi, suka kauda mutane da wannan rantsuwar da suke daga hanya Allah, anil jihadi fihim, suka hana a yaƙe su, domin sun rantse sun tabbatar da abin da ake so su tabbatar, amma ƙarya suke yi. Allah yana sane, innahum lalle su waɗannan mutanen sa'a ma kanu ya'malun, abin da suka zo suna aikatawa yayi muni. Bi'sal amal amaluhum haza, aiki yayi muni wannan aikin nasu. Ku lura da kalmar junna, taka zo aymanahum junna, sun riƙi rantsoyinsu a matsayin garkuwa. Kalmar junna saboda ta zo da ainihin bamma, junna ta zama garkuwa. Jimun ɗin na kalmar jinna in aka sanya mashi wasali ƙasa, jinna ta zama aljana. In aka maida ma jimun ɗin nan wasali sama, janna ta zama jannatun aljanna, jannatun aljanna, jinnatun aljana, junnatun garkuwa. Wasali kawai ya raba su. Ashe wajibi ne ku koyi nahau, ku koyi ainihin yadda ake sarrafa larabci, kalma ɗaya ta koma kalmomi daban-daban ga ma'ana. Wannan abin da suka yi ya yi muni, abin da suke aikatawa. Zalika wannan abin, ai su wa amalihum, wannan mummunan aikin suna yi ne bi annahum amanu, saboda su waɗannan mutane sun yi imani bil lisani da harshe, sun makafaru, sannan suka kafirce bil qalbi da zuciya, istamarru ala kufrihim bihi, kuma suka ci gaba suka ɗore akan zuciyarsu bata yadda ba, suna kafircewa, baki na faɗa zuciya bata yadda ba. In ka samu kanka cikin wannan matsalai, sai kai makanka hukunci da kanka, kai munafiki ne. Kowane balil insanu ala nafsihi basira, mutum ya fi kowa sanin kanshi, Allah kaɗai ya fi ka sanin kanka. Kana ji da kunnenka, kana faɗa da bakinka, amma kai da kanka ka san baka yadda ba, zuciyarka bata yadda ba, haka nan kake faɗa. In dai wannan abin wanda kake musu gaskiya ne, to ya tabbata kai ka san kai munafiki ne da kanka. Ana yin taƙiyya ga abin da ba daidai ba ne, ba yadda za ka yi, gashi abin ba daidai ba ne sai ka hurta shi, kuma ba yadda za ka yi, ya fi ƙarfinka. To wannan Allah ya sani, zuciyarka ta san gaskiya ne, amma bakinka ya faɗi ba daidai ba, shi ake ce mata taƙiyya. Amma abin da ka san daidai ne, bakinka ya faɗi daidai ne kuma daidai ɗin ne, bakinka ya faɗi daidai ne kuma daidai ɗin ne, amma zuciyarka ta ƙi yadda, to kai munafiki ne. Ina fata an fahimta. Misali, Allah ɗaya ne, kuma ka ce Allah ɗaya ne, bakinka ya faɗa kuma haka magana take, amma zuciyarka ba ta yadda Allah ɗaya ba ne ba. Kana da wani Allah ɓoye banda Allah, to ba sai an ce ma kai munafiki ba ne ba, dama ka san kai shi ne. To Allah sai ya bayyana ma annabi sallallahu alaihi wa sallama wasu sufofi nasu, sai ya ce mi:
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya ma annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa idza ra'aitahum, kuma idan ka ga irin waɗannan mutanen da ka gansu, to ujibuka ajsamuhum, jikunan su za su baka al'ajabi, li jamaliha, saboda ga sunan gwanin kyau, fes fes, saboda kyawu. Wa in yaqulu, in kuma suna faɗan maganganu, tasma'a li qawlihim, zaka riƙa jin maganar su, kana sauraron ta da daɗi, li fasahatihi, saboda fasahar shi. Wa hum ru'asa'ul Madina, a wannan lokacin su ne shugabannin Madina. Wa yahduruna majlisan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, amma suna halartar majalisar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance, wa man hadara, da wanda ya halarto majalisai, ya'jibuna, suna al'ajabi, bi hayakilihim, irin sifa waɗannan mutane, ga sunan masu kyau, ga sunan gwanin kyau, ga sunan kwas-kwas, Ga sunan da iya magana, suna halartar majalisunka, ka annahum, kai ka ce su kushubin wani tsani ne musannada, abin gittawa a jingina shi jikin bango, min azami ajsamihim, na girman jikinsu, fi adamin tifa'i minhum, kuma ba su da amfanin komai, hoto ne kawai, amma ga sunan kama abin dogaro, mumalatan ilal jiyar, kaman tsani da ake jinginawa jikin bango. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, saboda tsananin tsoro, duk tsawaitawa da aka yi su riƙa da su ake tusahuwa da ake tsawaitawa, kanida'in fil askar, kaman yin kira cikin sojoji, wa in shaji dalatin, ko an yi magana ta cige wani abin da ya bace, da sun ji an yi yekuwa sai su ɗauka da su ake. Dan me? Lima fi qulubihim, saboda abin da ke cikin zukatansu, min ar-ra'bi, na tsoro, an yunazzila fihim ma yubihu dima'ahum, kada a safkan masu cikin su abin da zai halatta jinin su. Sun san ba da gaske suke ba, sun san ba su yadda da Allah ba, sun san ba su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, sun san ba su yadda da littafin da Allah ya aiko da shi ba. Saboda haka da an ce ga wata magana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tara mutane zai yi, sai hankalinsu ya tashi. Dan me? Dan suna gudun kada Allah ya tona ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam asirin su. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim hum al'adu, to su waɗannan mutane maƙiya ne. Fahzarhum, saboda ka ji tsoron su, ka kaurace masu. Fa innahum, su waɗannan mutane, yafshuna sirraka, su ne suke yada sirrin ka, lil kufar, ga kafirai, alharbiyin, abukan yaƙi. Waɗannan mutanen suke ɗaukar labarin ka su kai masu, minahikai ne. Qatalahum Allah, Allah ya la'ance su. Ahalakahum Allah, Allah ya halakar da su. Anna yufakun, ta yadda suka karkace suka bar gaskiya, haka Allah ya tozarta su. Kaifa yusrafuna, ta yaya suke kaucewa anil iman, daga barin imani, ba da qiyamil burhan, bayan tsayuwar hujjoji. Babu wani wuri na alkhairi face akwai munafikai cikin shi. Amma wa ke maganin munafikai? Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma wa ke zama garkuwa gurin ku? Tsoron Allah da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ka zama kana jin tsoron Allah, ka nema Allah biyayya, kada ka ji tsoron munafiki, Allah ke maganin shi. Shi kuma munafiki in ya ji tsoron Allah ya tausaya ma kanshi, in ya ƙi jin tsoron Allah ya tsaya ga munafikin shi, zai ji kunya radda bai da maganin jin kunya, domin sai dai ya mutu sai ya koma gurin Allah. Kuma wannan littafi shi kaɗai ne littafi na gaskiya. Duk abin da ba shi yake fasarawa ba ƙarya ce. Duk wani abu da zaka rubuta in bai supporting ɗin Qur'ani, aikin banza ne. Dole ne ya supporting ɗin Qur'ani. Duk wani tunani da zaka yi in ba Allah cikin shi, ƙarya ne. Saboda haka nan hakku ƴan boko, ku riƙa tunanin sa Allah cikin tunaninku da ayyukanku. Shugaba, komin ƙwarewar shi, komin iyawar shi, komin taka tsantsan ɗin shi, idan ba Allah tare da shi bai cin nasara, bai cin nasara. Nasara ba ta tare da wanda bai tare da Allah. Ko ga magana ce, kakka sake ya zama za ka zanna ko ina za ka yi magana, ka yi minti 30 kana magana, da farko da tsakiya da ƙarshe ba sunan Allah cikin magana ka, aikin banza kake. Ƙwarewarka za ta koma lalacewa, ƙoƙarinka zai koma rashin ƙoƙari, ƙaunarka za ta koma rashin ƙauna. Shi ke cutar da shugabannin da ake gani da alamar tausayi da alamar soyayya ga jama'a su koma banzaye. Maganar ka da farko kai awa guda kana magana ba Allah cikin maganar ka. Da farko baka ambaci Allah ba, tsakiya baka ambaci Allah ba, ƙarshe baka ambaci Allah ba. Tunaninka ka san constitution shine abin dogaro. Ka yi kuskure, to sai mutum ya faɗa wa matsalar da bata da magani, baya iya kare mutuncin shi da kanshi. Ka yi faranda, ka dogara ga Allah, ka mai da al'amari ga Allah, kai ma constitution biyayyar da ainihin ba yadda za ka yi ne kake mashi ita. Amma Allah shi kake jin tsoro, kuma kana da imani cewa Qur'ani shine abin dogaro, shine littafin Allah, kuma fulan na Qur'ani da koyarwar Qur'ani shine zama lahiya. Da zaran ka ɗauki Qur'ani ƙauyanci, tsarin mulki shine gaskiya, ka zama ka faɗi, kana da feluwa. Da zaran ka ɗauki Qur'ani bai iya riƙa ka, tsarin da kuke bisa shi ke iya riƙa ko ka lalace. Babu yadda za ka iya kau da constitution a ƙasarmu yanzu kai kaɗai, ko a ƙasashen Afirka. Amma ka yi ƙoƙari ka musuluntar da abin da kake iya musuluntarwa. Zuciyarka ta yarda cewa Allah shi ke yi, kuma Allah ake neman taimakon shi. Da ka dogara ga ƙoƙarinka ba inda za ka, komin ƙoƙarinka, in ka dogara da ƙoƙarinka sai Allah ya gwada maka baka isa ba. Shi ya sanya wasu shugabanni ke samun matsala. Dogaro ga ƙoƙarinka bai kai ka ko ina, sai Allah ya gwada ma kai ɗin mi baka isa ba, sai.
Sai ya watsar da kai, kuma sai ka faɗi, sai ka koma baka da mutunci. Amma lokacin da ka gwada ma Allah, kai nake neman taimakonka ya Allah, kai nake tare da kai ya Allah, kai ke bada nasara ya Allah, to kuma Allah sai ya rufa maka asiri, sai kuma ka zanna lafiya. Don haka nan komawa ga Allah shine zama lafiya. Ci gaba.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Irin alamomin munafikai kenan Allah yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa idza qila lahum ta'alu, kuma idan ka ce masu ku taho, ku zo, mu'tazirina, ku zo ku kawo uzuri, yastaghfir lakum rasulullahi, manzon Allah ya neman muku gafara Allah gurin kurakuran da kuka riga kuka yi, ku taho. Lawaw ru'usahum, sai su juyar da kawunansu, atafu ru'usahum, sai su karkatar da kawunansu, iradan, suna bijirewa, wa iba'an, da kiyawa. Wa ra'aytahum yasuddun, kuma sai gan suna bijirewa, yuriduna an zalika, suna kauce ma wannan abin da ka kira su ga kai. Wa hum mustakbiruna, suna masu girman kai, sai su dora girman kai, ba su yadda da ayoyin Allah, ba su yadda cewa ayoyin Allah su biyayya gare su shine mafita ba. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sawa'un alaihim.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah Maɗaukaki ya ce sawa'un alaihim, duk ɗaya ne akan waɗannan mutanen, astaghfarta lahum, ka neman masu gafara Allah, am lam tastaghfir lahum, ko ma baka neman masu gafara Allah ba, lan yaghfir Allah lahum. Ne ba Allah ya amfani da harafin lan, lan yaghfir Allah lahum, Allah ba zai taɓa gafarta masu ba. Don me? Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, domin lalle Allah bai shirye da mutane fasikai. Alfasiqu shine al-khariju an ta'a, an ta'ati Allah, wanda ya fita daga yi ma Allah da'a shine fasiki. Mutumin da yake bai yadda da yi ma Allah da'a ba ya zama fasiki, kuma fasiki ya wulaƙanta kanshi ne da kanshi. Domin duk mutumin da Allah ya halitta ya darata shi, Allah ya ce walaqad karramna bani adama, haƙiƙa mun karrama mun darata ɗan adam. Babu wata halitta bisa doron ƙasa wadda Allah ya mutunta da mutunci kamar mutum. Mutum shine mai daraja ta ƙarshe a cikin doron ƙasa. Mutum kuma shine yake hin kowa wulaƙanta kanshi, ya koma wulaƙantacce shi da kowa kuma, domin babu wulaƙanci na ƙarshe kamar mutum ya mutu ya shiga wuta. Dabba wannan dabba Allah bai yi ta don ta shiga wuta ba. Kare wannan ba ɗan wuta ba ne ba, kare ba ɗan wuta ba ne ba, domin Allah bai halitta kare don ya bauta mashi ba bautawa irin ta mutum. Kare yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba irin bauta mutum ba. Shi mutum Allah ya riga ya dora mai wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Nan kuma ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Amma wannan sauran ainihin halittu irin bautar su ba irin ta mutum da aljani ba ne ba. Su mutum da aljani ibadar su compulsory ce, in ba su yi ba yan wuta ne su, wajibi ce, in ba su yi ba su yan wuta ne. Saboda haka in baka bi Allah yadda kake yake so ba, ka bi kanka yadda kake so, ka zama dan wuta da kanka. Zaka shiga wuta ala basiratin, ba ido rufe zaka shiga wuta ba, kai ne ka kai kanka. In ka ga mutum wuta, shi ya kai kanshi da kanshi. Domin Allah ya shirye da kuwa, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kai ne zaka hidda kanka ka zama saniyar ware, ka ce ba ruwana da kai Allah, abin da nake so zan yi. To ka tai ka yi abin da kake so, baka isa ba kuma ka hana Allah ya mai da kai a gurin shi. Saura shekara nawa? Ko da kana ganin ka yaro, duk wanda ka gani da farin gemu ko farin gashi ko ina, ko gan shi tamukakken jiki ya tsoho yana tafiya da kyal da kyal, da ƙaramin yaro ne, kai ma haka zaka. Dai da kake jin kai yaro ne ƙarami baka isa mutuwa ba, zaka isa. Kwana nawa ne? Ka jira ka gani ina kakanninka na baya can suke. Kai ma ci gaba da lissafi ita iskanci. Ana nan ana nan zaka ji ka tsoho baka ma iya iskancin, kuma ka zama dan iska na ƙarshe na dindindin, permanently dan iska dan wuta. Saura mi ya rage maka?
Yanzu ne kana yaro, ka ba kanka haƙuri, ka zama mutumin kirki, ka yi ma Allah biyayya, Allah ya ji kanka, ya sanya ka cikin mutanen ƙwarai, ka yi ma Allah godiya, ka zama ɗan aljanna. Dole ne sai ka zama ɗan aljanna ko ɗan wuta, ba turbiya za a mai da kai ba. Wannan kenan. Inna Allaha lan yaghfira Allaha lahum, inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin al-kharijina an ta'atihi, masu hita daga yi ma Allah da'a. Sannan Allah ya sake hidin magana su ya ce:
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Hum alladhina yaquluna, su waɗannan munafikan su ne waɗanda suke cewa, Allah yana cewa wa qallabu lakal umur, sun maka juya juya cikin al'amari, kai nan wajen su yi nan wajen, ka kulla nan su kwance nan gurin, kai nan wajen su yi nan wajen. Hum alladhina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa li ashabihim, ga abokansu, min al-ansar, na daga al-ansar, al-mukhlasina lil iman, masu tsarkin imani. Sai munafiki ya zo, kana da imani, sai ya ce maku: la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kada ku riƙa ciyar da dukiyoyinku akan waɗannan da ke biye da manzon Allah, waɗannan da ke gurin shi, gaban shi, kuma ba da dukiyarku kuna asara a gurin su, ku ƙyale shi. Min al muhajirin, daga muhajirai, kada ku ba su dukiya hatta yanfadu, har sai sun wace, kowa san inda yake. Ku ƙyale su, yunwa ta kore su daga gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Munafikai ke wannan ainihin farfaganda din, suna jawo masu hankali, masu dukiya, suna ce masu ku daina amfani da dukiyarsu, kuna ciyar da waɗannan mutanen da ke gaban shi, in kun ƙyale su yunwa za ta kore su, bai da komai. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu, har sai sun wace, ya tafarraqu anhu, su rarrabu daga bare shi. Bi an yadhhaba kullu wahidin minhum ila ahlihi, kowanne ɗaya daga cikin su ya taimo ya koma ga iyalin shi, wa shughlihi, da ayyukan shi, allazi kana lahu qabla zalika, wanda da yake yi kafin haka. Yanzu duk sun zo sun tsaya gaban shi, ku hana su, kuna ba su abinci ne, shi yasa suke tsayawa gaban shi, ku babba su. Allah ya ce walillahi kaza'inu samawat, taskokin arziki na sama hannun Allah suke, wal ardi, na ƙasa, bin rizqi, da azurtawa. Fa huwa ar-raziq, Allah shine mai azurtawa, lil muhajirin wa ghairihim, shike azurta waɗannan muhajirin da ke gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da waɗanda ma ba su ba. Shike saukar da ruwan sama a yi abinci ya hito, shike fitar da nama, abin shanu da awaki da tumaki, shine ke ya halitta su, suke yada su, su ba da abinci, shine mai arziki. Walakin al munafiqin, sai Allah ce sai dai su munafikai, la yafqahuna, ba sa gane haka. Abinda suke gani kullum su suke azurta kowa, ba sa gane wannan. Kaga yi ma musulunci zagon ƙasa munafici ne. Allah maɗaukaki ya sake hidin irin ayyukansu.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Wannan aya tana nuna mu cewa munafikai suna cikin sahun sahabbai, har ma ana tafiya yaƙi da su wani lokaci. Domin nan abin da yake nunawa, an je wani yaƙi da ake ce mata ghazwat Bani al-Mustaliq, yaƙin Bani al-Mustaliq. An je wurin yaƙin an dawo, nan cikin tahiyyar tsakanin sahabbai, munafikan da ke cikin su irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikan duniya, su ne suke kamfen cikin sahabbai, suna hidin abin da suka ga dama domin rusa rundunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shine Allah ce ya ƙuluna, suna cewa kan hanyar su ta dawowa daga Banil Mustaliq, la in raja'na ila al-madinati, wallahi idan muka koma zuwa Madina daga gurin yaƙi, min gazawati Banil Mustaliq, qawmul Hars, mutanen Harsi ne, Ibn Abi Dirar, dan Abi Dirar, wa huwa Abu Juwairiya, shi wannan mutumin shine baban Juwairiya, tana cikin Ummul ummahatul mu'minin radiyallahu anhum ajma'in. Sai suke cewa in muka dawo, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, tashajara ba'dul muhajirin, wasu daga cikin muhajirin suka samu saɓani tsakanin su, irin yadda ƴaƴan Adam suke samun saɓani tsakanin su, ko zanna kuke kuna hira ya ku ya ku, shedan na iya zuwa ya hada ku gardama.
Wala ansar, da su da al ansar. Fa balaga zalika Abdullahi bin Ubay, sai wannan labari na gardama tsakanin al ansar da al muhajirin sai kai ga Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi kuma dama so yake samu mashiga, munafiki ne. Sai labari ya kai mashi ai an samu matsala, ana gardama tsakanin muhajirin da al ansar. Sai wannan munafiki Abdullahi bin Salul sai ya ji wannan magana. Fa qala, sai ya ce, ma sahibna Muhammadan, ba wani dalilin da yasa muka zama abokan tahiyar Muhammad illa li tarattumi wujuhana, sai dan a riƙa bugan mu fuskoki kawai. Yana suka kenan, kun ji ya fara ko? Sai dan a riƙa bugun fuskokin mu. Sai ya ce wallahi, har ma ya rantse da Allah, ma mislahum, wannan misalin na waɗannan mutanen na Muhammad ba wani misali zan kwatanta da shi ba, illa kama qala alqa'il, sai ce sai kamar yadda mai magana ke magana. Kowane mai harshe yana da karin magana. Sai ya haɗi wani karin magana: san min kalbaka ya akuluka, ciyar da karenka ya cinye ka. Karin magana ne yake nuhi ku ciyar da muhajirin su cinye ku. Ya shigo da minahici ko bai shigo da shi ba? Wannan kenan. Sai ce amma wallahi, amma ina rantsuwa da Allah, la in raja'na ila al-madinati, wallahi in mun koma zuwa Madina, la yakhrujanna al-a'azz minha al-azal, masu ƙarfi za su fitar da marasa ƙarfi a Madina, za mu kore su. Sun maƙala, sannan sai ya ce liqaumihi, ga mutanen shi, ma za fa antum, ya za ku aikata, bi anfusikum, da kawunan ku? Kada anzaltumuhum biladakum, kun ganar da su garin ku. Wannan kenan. Fasaqsamuhum wa qasamtumuhum fi amwalikum, kuma kun raba dukiyarku kun ba su. Amma wallahi la in amsaktum anhum, wallahi in kun kame hannunku kun bacci da su, fadda ta'ami, sauran abinci da kuke ba su, da tahawwalu an in min indakum, da sun juya sun bakku. Fala tunfiqu alaihim, kada ku ƙara ciyar da su, hatta yanfadu, har sai sun wace, min hauli Muhammadin, daga gaban Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan magana da yake hidi yana ta kamfan. Fa sami azalika Zaid bin Arqam radiyallahu anhu, wani sahabi ana ce mai Zaid dan Arqam, Allah ya yarda da shi, sai ya ji wannan magana da wannan munafiki ke ta yi cikin sahabbai. Da ya ji wannan magana wadda wannan munafiki ke yi, fa balagahu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai isar da wannan magana ya gaya ma annabi ga abin da wannan mutum ke cewa sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li Abdullahi, sai Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce ma wannan munafiki Abdullahi bin Salul, anta sahibul kalam alladhi balagani anka, kai ne mai maganganun da suka zo mani cewa ka faɗa. To me ya ce? Fa halafa, sai ya rantse, annahu ma qala shay'an, bai ce komai ba, ya rantse duk ba shi wannan magana ba. Wa ankara, ya musanta magana. Fa afdaha Allah, fa afdahu Allah, sai Allah ya tozarta shi. Yana gama rantse-rantsen shi bai ce ba daidai kalmomin da wannan bawan Allah zai ya zo ya kotun ɗinsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da wannan mutum ya hidi, sai Allah ya saukar da aya, yaquluna la in raja'na ila al-madinati. Kun fahimci magana? Suna cewa lallai in mun koma Madina, la yakhrujanna al-a'azzu minha al-azal, masu ƙarfi za su fitar da marasa ƙarfi, anubihi anfusahum, yana ne su ne masu ƙarfi. Wannan kuma anubihi almu'minina, yana nufin mu'mine ne marasa ƙarfi. Exactly yadda Zaidu ya faɗi, sai Allah saukar da ayar da take maimaita magana da Zaidu ya faɗi, wadda kuma Abdullahi bin Salul shi ya faɗe ta. Allah ya ce walillahi al-izzatu, al-ghalabatu, rinjaye gurin Allah yake, wali rasulihi, kuma rinjaye gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, walil mu'minina, kuma rinjaye gurin mu'minai yake, walakin al munafiqina, sai dai su munafiqai, la ya'lamuna zalika, ba san wannan ba. Haka kenan ƙarfi yana ga Allah, sai kuma wurin wa? Sai gurin manzon shi, sai kuma wurin wa? Sai kuma gurin mu'minai. In kun ga baku da ƙarfi, munafikai ne ku. Da kun ga ko ina kun kare baku da ƙarfi, ku tambayi kanku, munafikai ne ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan. Wala tahnu wala tahzanu wa antum al'alawun, da sharadi in kuntum mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Da kaga mu'minai sun koma cikin kakanika yi, su koma su tambayi aikin su da imanin su, ba da gaske suke yi ba, akwai matsala. In dai da gaske suke yi tsakanin su da Allah da aikin su da imanin su ya zo ɗaya, Allah ya dora ma kanshi wajibcin taimakon su. Saboda haka wajibi ne mu riƙa kula da irin wannan. Wa ba da kashfi ahwalil munafiqin, bayan kware asirrai na halayen munafikai, hadara Allah ta'ala almu'minin, sai Allah maɗaukaki ya tsoratar da mu'minai, ya tsawaita musu bima ya ati, da abin da ke zuwa, wana hahum, kuma ya hane su, ya hana su an tashabbahi bil munafiqin, Kada su yi kama da munafikai fil iktirari, wajen ruɗa mutane da tafiya da yaudara, bil amwali, da dukiyoyi, kada su rudar da kansu da dukiya, wala auladi, da 'ya'ya. Fa qala, sai Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum, kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku, kada ku bari su shagaltar da ku, ai ta shagalikum, su shagaltar da ku, an zikirillahi, daga zikirillahi. Me zikirillahi a nan gurin? Qala al-Hasan, malam Hasan ya ce, huwa jami'ul fara'id, shine dukkan ayyuka na farilla wanda Allah ya dora mutane. Kalmar zikirillahi tana zuwa cikin Qur'ani da ma'anoni daban-daban gwargwadon yadda Allah ya sanyo ta. An zikirillahi nan, kada ku sake ‘ya'ya da dukiya su hana ku, su shagaltar da ku, anil fara'idi, daga abubuwan da Allah ya ɗora maku na farilla, kada ku yi wasa da wannan. Wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata wannan shagalai, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne masu asara, asararru. Ko me kake samu cikin abin da ba yi ma Allah biyayya ba ne, tawaye ne da Allah, sunan shi asara. Zaka mutu ka bar shi, ka je lahira ka iske shi ya zame maka matsala kuma. Allah maɗaukaki ya ce,
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب، لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa anfaqu, kuma ku ciyar, bin zakati, da zakka, wa ghayriha, da sauran ciyarwa wadda ba ta zakka ba. Ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muke azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin ku. Ku san abin da kuka yi na alkhairi da dukiyoyin ku kafin mutuwa ta riske ku, ku ciyar. Fa yaqula rabbi laula akhartani, har mutum ya dora cewa, ya Ubangiji, dan me baka jinkirta mani ba, dan me baka jinkirta mani ba, ila ajalin qaribin, zuwa wani lokaci dan gajere na kusa, fa asaddaq, in gaskata, bai diga mai ta'i fil asal, asaddaq fi sadi, a cikin sadin, atasaddaqu bi zakati, dan me baka jinkirta mani ba in yi zakar da ban yi ba, ya Allah, wa akun min salihin, kuma in zan daga cikin mutanen ƙwarai, bi an ahuja, in yi haji. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas Allah da su ya ce, ma qasara ahadun fi zakati wal Hajj, babu wani ɗaya wanda zai takaita ya ƙi yin zakka yana da halin yin zakka, ya ƙi yin hajji yana da halin yin hajji, duka bai yi ba, illa sa'ala Allahu raj'ata, face sai ya roki Allah, Allah ya maido shi duniya, inda al-maut, sadda zai mutu. Duk wanda ya ƙi yin zakka yana da halin zakka, ya ƙi yin hajji yana da halin yin hajji, idan mala'ikan mutuwa ya zo sai ya ce, rabbi laula akkartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Ya Ubangiji, dami ba za ka jinkirta mani ba zuwa wani gajeren lokaci, ko da shekara ɗaya ce, in yi zakka, shine asaddaq, wa akun min salihin, in zan cikin na ƙwarai, in je aikin hajji. Malamai na cewa duk mutumin da ke da halin aikin hajji bai yi aikin hajji ba, baya cikin mutanen kirki. Shi ya sanya da yawa matasa suke aikata kuskure, da yawa matasa suke aikata kuskure tun lokacin da ma aikin hajji na arha. Za ka ga matashi ya mallaki dukiyar da ta isa a ce yana da gida, lahiyayyen gida, yana da mota, yana da jari, yana da abin da ya isa a ce a akawun ɗin shi ba zai hidda 1/3 na akawun ɗin shi ba, yayin aikin hajji ya gama.
Amma bai yi hajji ba. To a musulunci ba mutumin kirki ba ne ba shi. A akawun ɗin shi zai iya hidda 1/3 na akawun ɗin shi, yana da motar shiga, yana da gidan da yake zaune, yana riƙe da iyalin shi cikin mutunci. Akawun ɗin shi zai iya hidda 1/3 ya je aikin hajji da shi, amma bai yi aikin hajji ba. Ba mutumin kirki ba ne shi, bai ɗauki hajji da daraja ba. Matsayin da sallah take da shi, shi matsayin da hajji ke da shi kenan. Duka rukunai ne. Saboda haka ba daidai ba ne ba mutum yana da dukiya bai yi aikin hajji ba. In ya zo mutuwa sai ya roƙi Allah, Allah ka jinkirta mani in yi aikin hajji. Wane ne ya hana ka yin aikin hajji? Shedan ya hana ka yin aikin hajji. Wannan shine gaskiyar magana. Allah subhanahu wata'ala adalci gare shi. Saboda mi? Saboda bai ce maka wajibi ba ne in baka da hali. Kana da ƙudurin yin aikin hajji ba kai aikin hajji ba saboda baka da hali, baka daga cikin mutanen da ba su da ke da matsala da aikin hajji, baka da wannan matsalai. Walan yu'akhkhira Allahu nafsa, kuma Allah bai taɓa jinkirta ma wata rai idza jaa ajaluha, idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun, Allah mai ba da labari ne bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Ya'lamuhu, Allah ya san abin da kuke aikata, wa yajazi anhu, kuma yana sakamako akan shi, bima huwa ahal, da abin da ya dace da wanda duk ya dace a yi sakamako din. Wasan bata ba'aduhum, wasu daga cikin malamai sun yi istinbadi, sun yi research min hadhihi al-aya, daga wannan aya. Umar Nabi sallallahu alaihi wa sallam ce tana kama da ainihin nuna shekarun Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Li'anna sura, saboda ita wannan sura ra'as 63 sura, ita ce kai na surori 163 sura, sura ta 63. Wa aqiba bi tagabun, kuma aka yi ta'aqibi, aka biyo bayanta da suratul tagabun, isharatan dan yin nuni li zuhuri tagabun bi wafatihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda tagabun zai bayyana da wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tagabun shine kamunga, haka malamai ke, malaman zaure ke fasara shi kamunga. Mai wani irin aiki ne kamunga? Kowane mutum Allah ya gina mashi gida a aljanna, ya gina mashi gida a wuta, ya danganta ga irin yadda ya samu nasara. Idan Allah ya taimake ka shiga aljanna, to gidanka na wuta, na cikin wuta sai a haɗa ma ɗan wuta, shi kuma gidan shi da aka gina mashi na aljanna sai kuma kai kuma a haɗa maka. Kun fahimci maganin? Kowane mutum yana da gida aljanna, yana da gida wuta. In ka shiga wuta, gidanka na aljanna sai a haɗa ma 'yan aljanna. In ka shiga aljanna, gidanka na wuta sai a haɗa ma 'yan wuta. Shine kamunga. Iyalinka da komai da komai waɗanda Allah ya sanya, matarka ta yi ibada ta zama 'yan aljanna, kai kuma ɗan iska ne ka zama ɗan wuta, ta zama matar ɗan aljanna. Irin su Asiya matar Fir'auna, wanda ya gama iskanci shi ya zama ɗan wuta, ita kuma ta tafi aljanna, sai a maido ta cikin annabawa da siddiƙai da shuhada, sai ta zama matarsu. Har ya zuwa kai da kake ganin kanka ƙasa, in kana da mata tana sallah kai baka sallah, tana azumi baka azumi, tana jin tsoron Allah baka jin tsoron Allah, wannan bai cutar da ita da komai. Kai ne dan wuta inda zuciyarta tana riƙe da Allah kuma tana biyayya ga Allah. Fir'auna shine shugaban yan iskan duniya, dan wuta ne, matar shi a aljanna ce. Kun fahimci wannan? Annabi Nuhu yana cikin shugabanni na ƙwarai na farko wanda suka girma ga Allah, su ne manzanni, amma matar shi yan wuta ce. Kun san wannan? Saboda haka babu wani girma da kake da shi in matarka yan wuta ce, yan wuta ce. Babu wani girma da kake da shi in matarka yan aljanna ce, tana iya tafiya aljanna ta bakka wuta. Magana ce a haɗu ga aiki. Allah shine Allah, a bauta mashi, a yi biyayya ga dokokin shi, shine zama lafiya kawai. In ka rabi da shi kuma ba mai iya kai ka aljanna in kai ɗan iska ne. Allah shi tsare mu. Wannan shine ƙarshen ita wannan sura mai ayoyi 11. Yanzu kuma sai Suratu Taghabun, Makkiya, ita kuma Makkiya ce. Wa hiya 18 aya, tana da ayoyi 18. Mawdu'uha ar-ra'isi, manya daga darussanta, at-tahdhir, tana tsoratar da mutane su tsawaita musu an jafa'il ahli wal waladi, akan jafa'i na iyali da na 'ya'ya, su hana ku yin ibada. Innama amwalukum wa auladukum fitnatun. Kada ka bari iyalinka da dukiyarka su zama fitina, su hana ka yin ibada saboda su. Fala ta'milu al-mushaqqatu war-riqqatu alaihim an amali al-khair. Kada tausayin su da sassafta masu ya ɗauke ka, Ya hana ka daga aikin alkhairi, an amalil khairi, daga barin aikin alkhairi, bin nafsi, wanda zaka yi da kanka, au bil mali, ko da dukiya. Kana ganin in ka aikata alkhairi kana tunanin ƴaƴanka fa, in ka aikata alkhairi matanka su ce yaya, za ka tai wani wuri ka kwana gurin aikin alkhairi matanka ce haba, me zai sa ka je ka kwana cikin ɗari, da makamantan irin wannan. Kada ku bari iyalin ku su hana ku ibada. Allah shi sauke. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da halittun da ke cikin ƙasa, yusabbihu lillahi, suna yin tasbihin Allah, yunazzihu, suna tsarkake shi. Wa ata bima duna man taghliban lil akthar, an zo da ma ba a zo da man ba, ba a ce man fi samawati ba, sai aka ce ma fi samawati don rinjayar da wa'anda suka hiyawa. Wa'anda suka hiyawa su ne waɗanda ba su da hankali. Ma fi samawati ya haɗa da duwatsu da dabbobi da komai da kowa. Man fi samawati kuma lil aqil living things, masu hankali masu motsi, mutane da aljanu su ne man. Sai aka rinja aka ce man fi samawati, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa suna yin tasbihin Allah. Lahul mulku, gurin Allah mulki yake, al istila, ɗaukaka, wa tamakkun, da iyawa, min tasarrufi, ga tasarrufi, fi kulli shay'in, cikin kowane abu, Allah hasabi ma arada, gwargwadon yadda yake nufi. Fil azal, tun can asali hannun Allah abun yake. Walahul hamdu, godiya gare shi, sana'ul hasan, yabo mai kyawu. Wannan kenan gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fi qaddama al-khabar fil jumlatayn li dalalati ala ikhtisas al-amrayn bihi ta'ala. An gabatar da khabar cikin wannan maganganu guda biyu dan a nuna ainihin keɓanta al'amuran guda biyu ga Allah Maɗaukaki, da yabo da kuma mulki, gurin Allah kaɗai suke, min haifal haƙiƙa, bisa haƙiƙa, duna gaira, banda wani shi. Wala anna usulan nami wa furu'iha minhu ta'ala, saboda ainihin foundation na ni'ima da rasin ni'ima baki ɗaya duka da gurin Allah Maɗaukaki suke. Alhamdulillah, godiya gare shi suke, bil haƙiƙa, gare shi bisa haƙiƙa. Wa hamdu ghairihi innama yaqa'u min haythu zahir al-hal, gode ma wani Allah yana afkuwa ne a zahiri kawai. Wannan kenan. Wa jaryanin na'ami ala yadayhi, gudanar da ni'imomi baki ɗaya hannun Allah suke, ba hannun kowa ba. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah mai iko ne akan komai, shi ke da zartar da komai. Huwa allazi khalaqakum. To za a kira sallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, huwa alladhi khalaqakum, shi Allah shine wanda ya halitta ku. Faminkum kafir, daga cikin ku akwai wanda Allah ya halitta shi a matsayin kafir, wa minkum mu'min, daga cikin kuma akwai wanda Allah ya halitta shi a matsayin mu'mini fi asalil khalqati, tun asalin halittar shi. Summa yamituhum, sannan Allah ya kashe su, wa yu'iduhum ala zalika, kuma ya maishe da su kan rayuwa a bisa wannan yanayin na mumini ko kafiri. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Khalaqa samawati wal ardi bil haqq, Allah shi ya halicci sammai kuma shi ya halicci ƙasa bil haqqi, da gaskiya. Wa sawwarakum, kuma ya suranta halittarkum, fa ahsana suwarakum, kuma Allah ya kyautata surarku. Iz ja'ala shakal al adami, yayin da Allah ya sanya halitta ƙila halittar ɗan adam ahsanal ashkali, ita ce mafi kyawun tsari. Bai yi ka kamar jakki ba, bai yi ka kamar kare ba, bai yi ka kamar doki ba, ya yi ka kahi komi kyan gani. Sawwarakum fa ahsana suwarakum fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak, ya kyautata surarku, ya isa kuma Allah godiya akan wannan. Wannan kenan. Wa ilaihi al-masir, makoma zuwa ga Allah take. Ya alau ma fi samawati wal ardi, Allah ya san abin da ke cikin samai kuma ya san abin da ke cikin ƙasa. Wa ya alau ma tusirruna, kuma ya san abin da kuke boyewa cikin zukatan ku, wa ma tu'linuna, da wanda kuke bayyanawa a hili. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah shine masani da abin da ke cikin kiraza, bima fiha, da abin da ke cikin asrar na ainihin asirrai, wal mu'taqidatin, da kudurce kudurce, duk Allah ya san wannan. Wa kullu wahidatin min hadhihi al-jumal, kowace ɗaya daga cikin wannan jimloli waɗanda Allah yake bayyana sifar shi a kai, a kasu mimma qablaha, kowace keɓe take da wadda ta gabace ta. Wal itiyani biha ala hadha shakal, zuwa da waɗannan jimloli da irin wannan tsarin, yashiru, yana sanar da mutane bi hadati ilmihi ta'ala, cewa ilimin Allah ya haɗa komi, bil kulliyat wal juz'iyat, da abin da suke dundunkule da wanda suke rarrabe, duk Allah ya san su. Wala ya'zubu anhu shay'un min al-ashiya, ba wani abin da ke fita cikin ilimi ko sani na Allah ko ƙarfin ikon shi daga cikin abubuwa duka, Allah ya san komai. Wannan malam ya tsaya nan ko? Abin da ya rage sharhin aya ta gaba ce, saboda haka za mu tsaya akan aya ta 4. Abin da muka yi daidai Allah ya saka mu da alkhairi, wanda muka kuskure kuma Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu da mu da matanmu. Allah ka yahe mana. Allah ka gafarta mana laifukanmu baki ɗaya. Allah ka gafarta ma uwayenmu da ubanninmu. Allah ka gafarta masu, ka yaye masu zunubansu. Allah ka sanya mu da su a aljannaka da rahamarka. Allah ka gafarta ma ƴaƴanmu da ƴan uwanmu. Allah ka yaye masu zunubansu. Allah ka haɗa mu da su a aljannaka da rahamarka. Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Allah ka sanya ma zuri'an mu albarka. Allah ka sanya ma zuri'an mu albarka. Allah ka sanya ma zuri'an mu albarka.
Dattawan mu maza da mata, Allah ka tsare masu imaninsu da mutuncinsu da lafiyarsu. Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Masu laifi daga cikin mu Allah ka ganar da su. Allah ka ganar da su. Allah ka ganar da su. Allah ka haɗa mu akan zama lafiya da rahamarka da jin kanka. Me kace? In dai akwai masu tsayawa waje suna surutu, kuma har surutun su yana kawowa cikin masallaci, suna ɗaukar hankalin wa'anda ke cikin masallaci, to su ji tsoron Allah su bari. Kuma akwai haɗari ga magana. Idan kun lura karatun da muka yi baya, ban sani ba ko nan masallacin ne ko wani masallaci na musan, ya yi magana akan masu ganawa wanda Allah ya hane su ganawa lokacin majalisar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. An hidi dalilin da yasa Allah ya hana su: innaman najwa min ash-shaytan la yahzuna alladhina amanu. Irin wannan ganawa shaytan ke kawo ta dan su husata wa'anda suka yi imani. Wannan kwanakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama an samu mutanen da in Annabi na majalisa tare da mutane yana karantar da su, wasu na warewa suna hira suna ganawa, hirarsu tana kawowa majalisar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, har Allah ya saukar da aya ya tsawaita musu, ya hidi cewa su bar wannan ganawa da suke yi. Nassin Qur'ani ne. To masu yin wannan ganawa in dai da gaske ne suna yi, kuma tana shigowa masallaci, kuma tana cutar da masu karatu, su ji tsoron Allah su bari. Kuma gaskiyar magana, magana ce mai haɗari. Ya zama mutane na sauraron Qur'ani, wasu kuma na hira, kuma hirar na ɗauka hankalin masu sauraron Qur'ani ɗin. Shi kan shi Qur'ani yana da ƙa'idoji na karatun shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Dokokin guda biyu ne. Idan ana karanta Qur'ani sai Allah ya dokoki guda biyu. Na farko ce fastami'u lahu, ku saurari shi alqur'ani, sai kuma ya ce wa ansitu, kuma ku yi shiru. Kun ga magana biyu ce: fastami'u lahu wa ansitu, ku saurari Qur'anin kuma ku yi shiru. Tana iya yiwa kai shiru baka saurare, baka cika ka'ida ba. Tana iya yiwa kana saurare kuma baka shiru kana surutu, baka cika ka'ida ba. Fastami'u lahu wa ansitu, ku saurari Qur'anin kuma ku yi shiru. Wannan shine ka'ida ta karatun Alqur'ani, kuma shine girmamawa na Qur'ani. Saboda haka ku ji tsoron Allah ku bari. Allah shi taimake mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Za su haka malamai, yana halatta ga mutum wanda yake musulmi ya kira da ba musulmi ba ta waya ko kuma su haɗa ya mai happy new year ko congratulations?
A'a, bai halatta. Naji malamai na ta magana akai. Naji malamai, akwai malamin da na ji na ta ƙoƙarin bayyanawa, kuma sanda yake cewa kamar bai yiwuwa bai yiwuwa, sai na bari na saurare shi sosai, sai na fahimci yana da gaskiya. Sai ya ce cikin bayanin shi, sai ce Kirista na iya kiranka masallaci in coci wurin abin da ba ibada ba ce ba. Kamar misali, sai ya kawo misali ya ce kamar aka ba da wani commodity na ƙasa wanda kuna da sharing da ku da su, sai aka ce nan unguwar masallaci za a raba, can kuma coci unguwar za a raba. To Kirista na iya zuwa masallaci na nan unguwar ya ansa, kuma can kuna iya zuwa coci ku ansa, da makamantan irin waɗannan abubuwan. Amma idan ibada ce, ya ce murna ce ta haihuwar ɗan da aka ce Allah ya haifa, kuma haka ne ƙudurin ba? Ɗan da aka ce Allah ya haifa shi ɗan Allah ne, kenan ana murna haihuwar ɗan da Allah ya haifa, kuma shi ne kake mahafi ka yarda cewa Allah ya haifa ne? Su a gurin su ɗan Allah ne. Baka ce ma Kirista Isa ba ɗan Allah ba ne ya yarda, to yana murna haihuwar ɗan Allah, kai ka yarda ɗan Allah ne? To wannan malamin magana da ni na gamsu da ita, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, to kamar kiristocin da ke zuwa makabarta jana'iza fa, ko su je su raka gawar musulmi?
Wannan society ne namu wanda yake da rikici. Society ne namu wanda yake da rikici. Yanzu in kana wani aiki da constitution ne, yanzu in kana misali kana da wani haya, kai wani higher ranking officer ne na gwamnati, sai ka mutu.
In aka zo janaza ka za ka ga manyan daraktoci arna sun zo wurin janaza, kuma zai iya wuya kai a matsayinka na local mutum ka iya hana su. Wannan constitution ne ya ja mu wannan sakarcin kawai. Amma kai ka je wurin janazar rihe shi, domin ai ibada ce ko? Sadda aka rihe Aminu Safana, Allah shi ji kanshi, da arna aka taho daga Abuja aka rihe shi, har da mata. Kana jin kana da ƙarfin da zaka ce ta taho, 'yan majalisa ta taho daga ainihin ita ta taho daga majalisa, ka ce ka hana ta zo? Wane ne kai? Ko dan uwan shi ne kai, dole ka sa ido kai haƙuri, ba yadda zaka yi.
Saboda ga shugaban kasa ga wuri ka
To escort da abin nan, in ma ka ma zama dan fashi, dan abin nan, dan juyin mulki ma ai. Ya za ka ta san ma wannan tawagai? To ku yi abin da kuke iyawa, abin da ya fi ƙarfin ku Allah ya san ya fi ƙarfin ku, ban ma Allah shikenan kawai. Allah shi sauƙi. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأزواجنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأزواجنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأزواجنا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا. اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا. اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا. اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا. اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا. اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا. اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.